To barista, yanzu abubuwa ana ta cece-kuce, ana cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai kawo ma Najeriya hari akan cewa ana yi wa Kiristocin Najeriya kisan kiyashi. Wai ina ma maganar ta taso asali, kuma yana da hurumin yin haka a duniyance?
Abin da ya faru shine akwai wani archbishop na Makurdi, ana ce mishi Archbishop Winfred Chikpa. Shi ne ya je America ya yi magana da 'yan majalisu cewar Najeriya ana kisan ƙare dangi ga Kiristocin Najeriya. Daga baya an samu Archbishop Matthew Kukah da wasu delegation da suka tafi tare, suka je suka ƙarfafa wannan magana da shi Winfred ya yi. To wannan kuma sai ya ba dama ma 'yan majalisa, wanda ya jagorance su ana ce mishi Ted Cruz, sai ya gabatar da wannan magana a majalisa cewar ana kisan ƙare dangi ga Kiristocin Najeriya. Har ma bayan sun yi muhawara a majalisa suka yarda cewa abu ne da ya kamata a ce bai ci gaba ba, tunda sun yarda da ƙorafin da aka yi, kuma ba su samu wani ƙorafi da yake saɓanin wannan ba. Don haka sai suka miƙa shi ga gwamnatin jihar Amurka. To da suka miƙa ga gwamnati, akwai ofishin da ake kira Office of the Defense, shine kamar ofishin ministan tsaro. Amma Donald Trump ya mai da shi Office of War. Ka gane ko? Eh, ofishin yaƙi. So sai aka tura musu, suka ba da shawara ga shugaban ƙasa, sai ya ɗauki matsayi. Tunda ka san in ka kalli siyasarsa, a dawowan da ya yi na biyu, a dawowa ne da ya yi a kan muradun Kiristan America. Don haka sai ya ɗaukan ma kanshi duk abin da zai faru da Kirista zai iya tsoma baki. Balantana a siyasar duniya, siyasa ce wanda ka tabbatar da cewar siyasa ce kamar ta gandun daji. Wanda yake da ƙarfi shi ke da gaskiya, wanda bai da ƙarfi sai dai ya kuka. To America dama ta mai da kanta haka. To dalili kenan da ya sa Najeriya ya ƙaƙaba mata wani suna cewar yanzu Najeriya tana cikin ƙasashen da America suka sa ma ido saboda kisan ƙare dangi da ake ma Kiristocinmu. To amma inda matsalar take shine, da farko ka san a dai Afirka ba ƙasar da ta kai America satellite wanda ake jefawa a samaniya, wanda take ganin abin da ke faruwa a kowace ƙasa. Don haka sun san ba gaskiya ba ne maganar. Kaga ɗaya ko? Na biyu, akwai sakataren Vatican, wato sakataren Papa Roma na duniyan Katolika, wanda ya fito ya ce a'a, wannan magana ba gaskiya ba ce. Ya ce Najeriya kisan da ake ba na ƙare dangi ba ne, kisa ne na ta'addanci, kuma ya shafi kowa da kowa, ba a bambantawa. Akwai mutane da yawa waɗanda suka fito suka ƙara tabbatar da wannan magana. A Najeriya ma akwai Kiristoci da suka fito suka musanta, suka ce a'a, wannan ba haka yake ba. An dai samu ganganci daga ɓangaren waɗanda suka je suka kitsa wannan magana. To ko menene manufansu ba a sani ba. Amma dai abin da aka sani shine America dama tana hari ainun ga irin arzikin da Allah ya ma Najeriya. Da kuma ginin da Aliko Dangote ya yi na refinery. Ka san wannan refinery da yadda ake tace mai a Najeriya ya hana Turawa da kamfanoninsu samun tagomashi a irin waɗannan abubuwa na fetur da gas. Abu na uku, America dama tana son ta kafa sansani a Najeriya tun ba yau ba. Tun shekaru 2 da suka wuce take zawarcin gwamnatin Najeriya akan tana son ta kafa sansani a Najeriya. Har an ware wani yanki na Maiduguri, Borno State, akan za a kafa sansanin America. Bai yiwu ba saboda yekuwar da 'yan ƙasa suka yi ta yi. To irin arzikin da ke wancan wurin, wanda Allah kawai ya san yawansa, shine ake hari cewar in ta shigo za ta yi amfani da damarta na shiga ta ɗibi arzikin da ke ciki.
Barista, idan muka duba, idan da za a ce za ta kawo harin, to ta ina za ma ta kawo harin, kuma yaya zai shafi irin ita Najeriya gabaki ɗaya? Kamar dan wani na magana da cewa Kiristoci masu goyon bayan wannan abun, idan aka kawo harin fa zai iya shafar kowa da kowa. Magana haka take?
Eh, haka take, zai shafi kowa da kowa. Amma 'yan Najeriya Da Musulmi da Kirista, in ana maganan addini, su makafi ne. Ka gane ko? Makafi ne. Abin da nake nufi shine ba sa cizawa su tauna ko su hura ko su yi tunani game da shi. Ka gane ko? In aka yi maganan addini kawai, mutane suna rufe idanunsu ne, sai su yarda ko su yi abin da ma ba daidai ba ne. An yi kashe-kashe ai da sunan addini. Kuma Kirista da Musulmi, in ka kalli yadda relationship ɗin yake, Za ka ga bai da kyau.
Mu'amala.
In ka kalli Musulmi da Musulmi, ka ga yadda mu'amalar take, za ka ga bai da kyau. Tunda ka ga ko malamai ma waɗanda suke da ilimi, in ka ga yadda suke zagin juna tsakaninsu, za ka ga abu ne na takaici. Za ka ga malamai suna tsine ma waɗanda ba musulmi ba, suna tsine ma waɗanda ke musulmi. Daga fastoci akwai waɗanda suke tsine ma musulmin da ba Kirista ba. To wannan ai an riga an shimfiɗa tsari na yadda za a yi faɗa. Dama faɗa da ke tsakaninmu ne zai sa su shigo da zummar su kawo taimako. To in suka zo ne, sai su ƙara rincaɓa rikicin da ke tsakaninmu don su ɗibi arzikin ƙasarmu.
To Ita gwamnatin ƙasar Najeriya, da shi za mu ƙarƙare, wani mataki ya kamata ta ɗauka akan wannan abin da ita ƙasar Amurka take so ta yi akan Najeriya?
To ai gwamnatin Najeriya ba malalaciyar gwamnati tun da aka yi tsarin Najeriya, ba ma wai samun ‘yanci ba. Tun daga 1914 da aka haɗa Najeriya ta zama dunƙulallar ƙasa. Wallahi Allah na tuba, ba a taɓa samun tsarin tafiyar ƙasa mafi lalaci da kauce ma doka da ƙin bin tsari da ƙin 'yan ƙasa da muradunsu ba irin wannan gwamnati da muke ciki yanzu. Saboda me? Kaga abin takaici, yau shekara ɗaya Najeriya ba ta da jakada a kowace ƙasa. Shekara ɗaya yau. Duk duniya ba inda Najeriya yanzu take da ambassadors. Duk duniya. Inda Najeriya na da ambassador a America, da Donald Trump ma zai wannan magana? Da za a kira ambassador mu ne a tattauna da shi. Maganar da ya kuma shine maganar ƙasar mu. Ba mu da ambassador. To a nan baka ga lalaci ba? Abu na biyu, ka ɗauki wannan yaƙi da ake da 'yan ta'adda, wanda har daga dalilinsa ne Kiristan Najeriya suka ce ana halaka su. Ko? Wace ƙasa ce za a yi wannan yaƙin na shekara 16 a ce gwamnati bata taɓa hoɓɓasa ko so ɗaya na ƙarfi mutane 'yan ƙasa su ga ta yi hoɓɓasa na ƙarar da mutanen ba shekaru 16? Wace ƙasa ce za a mata haka? Sai kuma abu na uku, gwamnati da kanta ta ce bata san inda 'yan ta'adda suke ba, ko? Amma 'yan ta'addan nan za su haska waya, za su hasko waya, su ɗaga wuyan mutum, su sa mashi wuƙa, su yi Allahu Akbar, su fille mashi kai. Ko? 'Yan ta'addan nan za su ɗauki waya su kira mutumin da aka yi garkuwa da ɗan uwansa, su tattauna a waya har su yi ciniki ma, har su zai ɗauke su ma sati suna ciniki, amma ba a gano inda suke ba. 'Yan ta'addan nan su da kansu a waya za su tsaida inda za a karɓi kuɗi tsakaninsu da mutane, kuma a je a karɓo kuɗin, amma ba su san inda mutanen suke ba. To ka ga abin da gwamnatin Najeriya ta yi. A ɓoye ta zaɓi wasu malaman musulunci, ta ba su kuɗi, suka je suka haɗu da yadda su da kansu suka fito ma suka faɗa mana, ai ba mu san sun je ba. Sun haɗu da Turji ma, wanda ma shi aka fi nema ruwa a jallo. Sun ma zauna da shi sun tattauna. Sun tattauna da Kacalla wane, sun tattauna da Kacalla wane. Su har ma sun san hanyar da za su je wurin 'yan ta'addan, amma gwamnati bata sani ba. To amma inda Allah ya fallasa su shine su da kansu suka ce mun yi wannan abin ne da yawun mai ba da shawara na tsaro ga gwamnatin tarayya. To kaga gwamnatin Najeriya ta sa lalaci ainun a wannan tsarin. Kuma abu ɗaya da zan ƙara shine in ba su ɗauki mataki wajen gyaran ƙasa da ginin ƙasa ba, to ina tabbatar maka Najeriya sai dai ta ƙara tsunduma cikin wulaƙanci kamar yadda muka gani da ƙasƙanci.
Barista, muna godiya.
Na gode ƙwarai. Yawwa.